Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wataala da ya kawo wannan rana daidai wannan lokaci domin ku zo ku ji abin da zan iya cewa game da abin da ya faɗa. Ai siyasa muke yi, ra'ayin shi ya faɗi. Kuma in kuka saurari, duk wanda ya saurari bayanan da yake yi, akan abu uku ya magana. Na ɗaya dai, ya kira da kanshi. Na biyu, ba wanda ya iya in ba shi ba. Na uku, neman wani abu yake yi. Abin da yasa na gaya muku wannan abin, magana guda uku. An dai magana zaɓe, ya ɗauko lissafi tun daga 2023, ya ce jam'iyyar ba ta ƙara cin zaɓe a jihar Katsina ba. Amma ya manta cewa 2015 haɗuwa aka yi, aka yi zaɓe, aka ci zaɓe, kuma ya amfana da wannan abin da aka yi. Ya zo ya maganar zaɓen 2023, wanda yake ta kirarin cewa an ci zaɓe, ɗan takarar shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya ci zaɓe. Ai kowa san cewar ƙuri'a ce ta Katsina jam'iyyar PDP. A ɗauko figure by figure na kowace ƙaramar hukuma na jihar Katsina da aka yi wannan zaɓen, ƙuri'a ce da Katsina ka same ta. Ni yanzu zan yi alfahari da zaɓen da aka yi Katsina? Ai zaɓen da aka yi Ɗan Musa shi nake alfahari da shi. A je a diba margin ɗin, ƙuri'a dubu nawa jam'iyyar APC ta samu a kan hukumar Ɗan Musa, ƙuri'a nawa jam'iyyar PDP ta samu a kan hukumar Ɗan Musa. Mu koma akwati by akwati. Shin shi akwatin nan da aka yi zaɓe, an san abin da kowa ya samu, ƙuri'a nawa ya samu akwatin shi? Ina jin ma duk jihar Katsina, kan hukumar Ɗan Musa, akwatin da ya zaɓe aka fara faɗin sakamakon zaɓen shi, ƙuri'a nawa ya samu. A zo ana magana wani dalili ne, kamar yadda kawuna Bala Abu ya faɗi, wani dalili ne nan Katsina yana ta alfahari da kaza da kaza da kaza. Ai mun san cewa ƙuri'ar da aka samu cikin garin Katsina, wani dalili ne yasa aka same ta. So in za a yi magana zaɓe, a ta Ɗan Musa a yi magana zaɓe. Na huɗu a dunkule, a hili take, ƙuri'ar da jam'iyyar APC samu a kan hukumar Ɗan Musa, da ƙuri'a aka samu a Ɗan Musa Ewot, da ƙuri'ar da aka samu a akwatin shi. Eh, magana ce. To ai daga da za ka zo kai ta haɗin wani site naka na kanka, ai ita siyasa kan ɗaki ne. Ni ɗaya yana zanna in gina shi, amma da zan ɗora sai na gayyaci mutane. Duk wannan nasarorin da yake ta haɗe, an samu, an samu, an samu, shi kaɗai ya same ta? Ai wani collective effort ne ake faɗi, wanda cewa kowa zai zo duk yanda duk abin da ya faɗi ɗin, nasarar da aka yi ɗin, ai wasu ne suka kama. So kaga ya zan na ta maganar an ci zaɓen Atiku a ƙaramar kuma Katsina kawai, out of 34 local government, ƙaramar hukuma ɗaya yake ta wannan magana, ko ba local government ɗin shi bace ba, Ɗan Musa ce local government ɗin shi. So kaga na zanna na kallon na abun shaida ta kirarin kanshi lokacin ana ta kirarin, ana ce mai jagora, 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 jagora.
Ba jagoran mu ne ba.
Ai daga da inda ka yi abu aka yi ku tare da abubuwa, ka zo ka ta kaba wannan abun, zaka koma sabon wuri. Ai kaga wannan wani dalili ne ya gwada bata nuna ba, ya gwada ta nuna. So mu muna alfahari da wannan gwamnatin da jam'iyyar APC tun daga national, jiha da local government. Abin da zan faɗa haka, mu mutanen kan kuma Ɗan Musa, mu an mana baiti. Gwamnatin jam'iyya ta ƙyale mu, mun zanna mun yi zaɓe wanda muke ganin zai ceto ƙaramar hukumar Ɗan Musa daga durƙushewa bisa halin take ciki yanzu. Mu ba mu da abin da za mu ce mai girma gwamna akan abin da ya mutanen ƙaramar hukumar Ɗan Musa ya mamu, mu yemawa, ko muna godiya, muna alfahari da wannan. Kuma sannan da ake magana wai an ta yi taron yan gawa, an ce mutum 40,000, ni na mai tabbatar maka ko muka ɗan Musa yanzu kamar ɗan takarar da ne takara da shi a 2020 da wanda muka takarar kwaje majalisa, mutumin da ya samu ƙuri'a dubunnai, shi wannan shi zaka ce bai da kowa? Ko mutum nan bai dawo APC nan ba sai da ya tafi ya kira mutanen shi, ya yi sati 2 yana kira mutu a karar hukumar Ɗan Musa, kuma kowa ya sani, shi ma ya san cewar ya je ya tara mutane, ya tattauna da mutanen shi, kuma kusan 90% na mutane sun bi shi a cikin jam'iyyar APC yau.
Wallahi wannan ƙuri'ar da ya samu, wallahi ƙuri'ar shi ce. Ba wani wanda ya kaza wai zai ce wai dan wai Bishir ya tsaya takara a jam'iyyar PDP, ƙuri'a tashi ce. Dama shi kowa ya san Bishir to karar kuma Dan Musa, kowa ya san kowa, kowa ya san alherin shi. Ƙuri'ar shi ce. Ku bari ku gani, Allah kai mu 2027 ɗin karar ƙuri'ar da za PDP za ta samu, kowa ya za a tsaida, muna jira Allah ya kai mu 2027 ɗin. So mu muna alfahari da mai girma gwamnan jihar Katsina da jami'ar APC ta jihar Katsina ta karar hukumar Dan Musa. Sun ba mu haɗin kai da goyon baya 100%. Mun zaɓi cancanta, kuma kowa ya sani wannan ciyaman namu mai jiran gado, mai jiran lokaci, duk jihar Katsina ba wanda bai san shi ba. Sun san kowaye, sun san adalin dattijo ne mai kamala, mai haƙuri. To muna godiya da wannan abu da ita kuma jam'iyyar APC ta karkar Dan Musa ta ba da goyon baya, tun da ita ke da takara a cikinta. To ta yadda ta amince ba tare da tari ko yaya ba aka tsaida mana shi. Sannan sai kuma uwa uba ita jam'iyya ta jiha da ita gwamnatin ita kanta sun ba mu goyon baya da support duk yadda kuka sani, ɗa ko uba ne ma ɗan shi ko ne ma 'ya'yan shi. Mu haka mai girma gwamna ya muka hukumar Dan Musa. So muna kira da mai girma gwamna da ya haƙura, ya taya kwanta ya bacci a ƙarar hukumar Dan Musa. Yana kwance yana ji, mun mai alƙawarin sakamakon zaɓen mu namu na ƙarar hukumar Dan Musa a fara kawa. Duk wannan tare-tare da ake ta magana, kamar mu masu shekaru namu mun san 'yan Rufa'i, ai su ne dai sun ci more ganga, za su yi da ice ne. Ba zai yi ba a ce kai 'yan Rufa'i dai jami'ar PDP ba da kai aka yi ta ba. Kai kana can a tsaita connectory, kana can kai magana, kai aiki PTF, ka zo aka baka BPE chairman, ka zo aka ɗauko ka aka baka ministan Abuja. Yayin kan bin lissafin nashi kaf da ya kan shi yake kirarawa, in ba shi ya jagoranci aka yi abu ba. Maharin kenan. Bayan na ce maka ita jam'iyya ko siyasa, wadda siyasa mutum ɗaya bai iya yin ta. Ni ɗan majalisa ne, sunan Aminu ne kawai. Ni kaɗai na na shiga akwati 165 na ci zaɓe. Kowa kan ɗaki ne. Yanzu ga wanda ya jagoranci chairman na election committee na ƙarƙuma Ɗan Musa, shi ya jagoranta jam'iyyar shi, kuma party chairman shi ma jagoranci jam'iyyar shi. Sai kowa ya shigo. To sai yanzu ya riƙa bragging cewa ni ne na ci zaɓe, ni ne kaza, ni ne kaza. Eh, ai dole da sa hannun kowa, shi ake cewa collective responsibility, kowa ya bada gudunmawa. To da haka in ka bi maganganun da yake yi, shi kaɗai shi yake kiɗin, shi kaɗai ke rawa, shi yake kira da kanshi.